Dalilu shahadati, dalilin shaida, anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammad, Rasulullahi, manzon Allah na. Qauluhu ta'ala, Allah yana cewa, laqad, tabbas, ja'akum rasulun, manzo ya zo, min anfusikum, daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, abinda zai wahalar da ku yana damunsa, harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne a gare ku, bil mu'minina, ga masu imani, ra'ufun, mai tausayi ne, rahim, mai jin ƙai ne. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, ma'anar shaidawa cewa lalle Annabi Muhammad Manzon Allah na, ta'atuhu fima amara, yi wa Annabi da'a ga abin da ya yi umarni, wa tasdiquhu fima akhbara, da gaskanta shi da abin da ya ba da labari, wajtanabu ma naha, da nisantan abin da ya yi hani, anhu wa zajara, ko kuma abin da Annabi ya yi tsawatar a kai. Wa Allah yu'badullaha, sannan ba za a bauta wa Allah ba, illa bima shara'a, sai da abin da Annabi ya shar'anta, sai da abin da ya zo daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa dalilu salati, dalilin cewa sallah, wa zakati, da zakka, wa tafsiru tauhid, da tafsiri na kalma ta tauhidi, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa, wa ma umiru, ba a hore su ba, ba a umarce su ba, illa liya abudullaha, face don su bauta wa Allah, mukhlisan lahu din, suna masu tsantsanta addini gare shi, hunafa'a, suna masu kaucewa ɓarna, wa yuqimus salata, suna masu tsaye da sallah, wa yu'tuz zakata, suna bayar da zakka, wa zalika dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe ko shine addini tsayayye. Wa dalilu saumi, dalilin yin azumi, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, kutiba alaikumus siyam, an rubuta muku, ai kutiba a nan yana nufin wajaba, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda an ka wajabta wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, don ku samu taqwa, ku samu tsoron Allah. Wa dalilul hajji, dalilin yin hajji, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa, walillahi 'alan nasi hajjul bait, kuma Allah ya wajabta wa mutane ziyarar wannan ɗaki, man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko, wa man kafara, wanda kuma ya kafirce, fa inna Allah, lalle shi Allah, ghaniyun, mawadaci ne, anil alamin, akan talikai. Sai mu tashi almartabatu thaniya, mataki ko mataki na biyu. Kusan mataki uku ne. Akwai al-islam, musulunci, shi muka gama yanzu. Akwai al-iman, shi za mu yi, sannan akwai al-ihsan. Kowane mataki na da rukuni, insha Allah.